In ba ya sa'a ba, za a iya samun kamar rashin girmamawa. Na wannan tsohon gwamna ne, kuma yanzu shi zai ringa reporting wurin, zai ringa karɓar umarni wajen tsohon kwamishina. Haka kuma a ɓangaren shi kansa tsaron, tsohon gwamna shine mataimakin shugaba, kuma tsohon gwamna shine mataimaki.
Akwai wanda ma yana da kisa EFCC, sai kaga an naɗa shi. Mu dai abin kawai sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki kawai. Allah ya shiga lamarinmu.
Shi ya yi abin watakila da kyakkyawar niyya, duba da cewa yadda misali mu kalli ɓangaren tsaro, a yadda ya ɗauki 'yan arewa daga ƙaramin minista har babban minista.
Gaskiya ni ana nake ganin wannan tsarin ministocin, in an yi sa'a za a iya samun abin da ake so, ta yanda maybe ya duba kamar misali, zan iya cewa kamar ya aje ƙwarya a mahallinta, tunda kin ga kamar misali harkar noma dama arewa ake yin ta, kuma ya ɗauki babban minista da ƙaramin minista ɗin ya biyo 'yan arewa. Haka harkar tsaro shi ma duk ya ɗauka ya biyo 'yan arewa. Sai dai akwai wasu ɓangaren ni kuma nake ganin kamar akwai 'yan kurakurai. Kurakuran shine misali kamar ministan kuɗi, an ɗauki kwamishina, tsohon kwamishina aka biyo minista, amma kuma tsohon gwamna kuma shi zai ringa reporting a wurinsa, shine mataimakinsa. Sannan in ba ya sa'a ba, za a iya samun kamar rashin girmamawa. Na wannan tsohon gwamna ne, kuma yanzu shi zai ringa reporting wurin, zai ringa karɓar umarni wajen tsohon kwamishina. Haka kuma a ɓangaren shi kansa tsaron, tsohon gwamna shine mataimakin shugaba, kuma tsohon gwamna shine mataimaki. Ina ma a ce dan jujjuya su, misali tsohon gwamna sai zama shugaba, amma tsohon gwamna kuma sai zama wani abu daban, amma ba wai tsohon gwamna da tsohon gwamna kuma tsohon kwamishina shugaba, tsohon gwamna kuma shine mai karɓar umarni ba gaskiya.
To a hakikanin gaskiya, kamar yadda na kalli waɗannan naɗe-naɗe da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, zan iya ni a iya hasashe na ina ganin shi ya yi abin watakila da kyakkyawar niyya. Duba da cewa yadda misali mu kalli ɓangaren tsaro, a yadda ya ɗauki 'yan arewa daga ƙaramin minista har babban ministan ya bawa ɓangaren arewa, kuma tsaron na rashin tsaron na a ɓangaren arewan ya fi kamari. To watakila shi yana ganin kamar da ɗan gari akan ci gari, wanda kuma tun ba a je ko ina ba sunayen na fitowa, su 'yan arewan da kansu suke kukan cewar lallai ba a shirya wato tunkarar matsalar tsaro ba. Duba da cewa shi kansa ƙaramin minista na tsaron, idan muka kalli yadda ya yi a jiharsa, za mu iya cewa ba abin da ya tashi da shi a wannan ɓangare, domin dai tsaron a nan ma ne ya fi taɓarɓarewa, ya fi lalacewa, kuma har ya bar wannan kujera tasa tsaron ba bai iya kawo ƙarshen sa ba. To gaskiya dai zan iya cewa watakila shi shugaban ƙasa ya yi ƙoƙarin tura 'yan arewa ɓangaren da yake ganin a matsalolin da suka fi addabar su, amma kuma gaskiya su 'yan arewan tun ba a je ko ina ba ma suna ganin gaskiya kamar shi shugaban ƙasa bai shirya kawo ƙarshen matsalolin da suka addabi arewacin Najeriya ba.
To a wannan gabar za a iya cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya daɓa wa cikinsa wuƙa domin ya ba da gurabe ga su waɗannan ministoci da ya tura wa majalisar dattijai ta tantance su. Zuwa yanzu a ce za a kafa majalisar zartarwa, wanda ana kallon dama tun lokacin aka mika sunayen ministocin nan, wasu da dama ana kallon ba su cancanta ba, ko kuma akwai dalilai da yasa aka ɗauka aka ba su wa'annan mukamai na ministoci, kasance mambobin majalisar zartarwa, domin a da dama a cikinsu akwai wanda ake zargin su da rashawa, cin hanci. Aka ɗauki tsofaffin gwamnonin da suke ciki. Yanzu ka ɗauko wato tsohon gwamnan Zamfara Matawalle, wanda ya gaza samar da matsalar tsaro a jiharsa, wanda ake zargin sa da wato badakala da siyan wasu wato manya-manyan motoci. Shi kanshi wanda ya wato shugaban EFCC Abdulrashid Bawa ya fito ya fasa kwai, amma sai zama cewa ba a kama Matawalle ba, amma shi Abdulrashid Bawa an kama shi. To yanzu an ɗauki ministan tsaro an bashi. Sannan kuma tsofaffin gwamnati aka ɗauko irin su Badaru Abubakar, irin su wato Atiku Bagudu, irin su wato David Umahi, tsohon gwamnan jihar wato Abia. Da ana kallon wani lissafi shi shugaba Bola Tinubu yake domin wato tunkara siyasa ta gaba, wato siyasa 2027, domin tunanin maimaita da yake in bai samu irin waɗannan manyan kusoshi ba. To amma inda gizo yake sakar shi ne batun kin tantance wato tsohon gwamnan jihar Kaduna wato Nasir El Rufa'i. Ana kallon akwai waɗanda suke da hannu cikin yi wa tantance shin zagon ƙasa, kasancewa ana tunanin za a bashi wata ma'aikata, musamman ma'aikatar wutar lantarki da makamashi. Ana kallon duk wani badakala da aka yi a baya zai bankaɗo ta, amma kuma ana kallon Wayannan ministoci da dama aka tura su, wasu a cikin rashin cancanta ta bayyana karar a tattare da su, wasu ma da dama ne ma suka yi, wasu kuma kamun kafa aka yi da wasu sannan aka ba su wannan mukamin. Ɗaiɗaikun cikin su ake kallon an ba su wayannan ministoci wanda ba su nema ba. Wayannan ministoci dai za mu zuba ido mu ga wato watanni hudun farko me za su, domin ana kallon wato kamar da bankwalo aka yi, kusan abin da ya faru a gwamnatin baya shi zai ƙara faru a gwamnatin yanzu.
To a Najeriya an naɗa ministoci, mu dai tsammanin da muke wa wannan gwamnatin gwiwar mu ta yi sanyi gaskiya, saboda duk mutanen da aka naɗa gaskiya sai a hankali. Mu a tunaninmu wasu ba su cancanta ba gaskiya. Mu 'yan Najeriya ba abin da za mu ci sai dai kawai Allah ya kawo mana ɗauki. Don da wannan akwai wanda ma yana da kisa EFCC sai kaga an naɗa shi. Mu dai abin kawai sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki kawai. Allah ya shiga lamarinmu don kamar ba sauyi a al'amarin.
DW Hausa Hausa Hausa.